Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri na Mazan Jiya. Sunana Muhammad Babangida, kuma ni ne zan jagoranci shirin. A yau za mu kawo muku cikakken tarihin marigayi Sir Ahmadu Bello Ibrahim, wanda aka fi sani da Sardaunan Sokoto, Firimiyan farko kuma na ƙarshe a jihar Arewa. An haifi Ahmadu Bello Ibrahim a garin Raba da ke cikin jihar Sokoto a shekarar 1909. Mahaifinsa Malam Ibrahim Bello shine hakimin Raba na wancan lokaci, kuma jika ne ga Mujaddadi Shehu Usmanu Danfodiyo. Ahmadu Raba jika ne ga Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da Sarkin Musulmi Atiku na Raba. Kamar dai yadda ake yi a farkon zamani, Ahmadu Bello ya yi karatunsa na addini a makarantar fada a garin na Raba kafin ya koma babban gida, wato fadar mai alfarma Sarkin Musulmi a Sokoto, a inda ya shiga makarantar boko, wato Sokoto Provincial School. Bayan kammala wannan makaranta ne sai ya shiga makarantar Katsina Training College da ke nan Katsina, a inda ya kammala a shekara ta 1931. Bayan dawowarsa daga Katsina, Ahmadu Raba ya kasance babban malamin harshen Turanci a makarantar Sokoto Middle School. Shekaru 3 bayan fara koyarwa a Sokoto Middle School, Sarki Hassan Dan Mu'azu, wanda shine sarkin musulmi na wancan lokaci, ya naɗa Ahmadu Raba a matsayin hakimi bayan rasuwar yayansa wanda ya gaji mahaifinsu. A shekarar 1938, Ahmadu Raba ya zama sarkin Gabas, a inda aka tura shi Gusau, wacce ke a jihar Zamfara a yanzu. Wannan mukami nashi ba hakimcin garin aka bashi ba, an dai saka shi wakilcin masarauta ne a can. Wannan matsayi ya bashi dama zama ɗan majalisar sarkin musulmi. Yana ɗan shekaru 28 ya nemi sarautar sarkin musulmi bayan rasuwar Sarki Hassan ɗan Mu'azu, kasancewarsa ɗaya daga cikin jikokin sarkin musulmi, kuma wanda mahaifinsa Malam Ibrahim Bello Raba ya nemi sarautar. Ahmadu Raba ya bi sahun 'ya'yan sarki masu neman kujerar, amma duk suka rasa ta ga Abubakar Sadiq na uku, wanda yake ɗan uwa ne ga Ahmadu Raba. Kasancewar su 'yan uwa kuma waɗanda suka fahimci juna, Sarkin Musulmi Abubakar na uku ya naɗa Ahmadu Raba a matsayin Sardaunan Sokoto, sarautar da aka ajiye musamman ga 'ya'yan sarakuna da ake so. Ahmadu Raba shine mutum na farko da aka naɗa wannan sarautar ta Sardauna, wacce ta bashi damar zama babban na hannun damar sarkin musulmi, kuma ba bashi shawara akan harkokin siyasa. Wannan ya faru a shekarar 1138. Bashi wannan sarautar ya janyo sunan shi na Ahmadu Raba ya ɓace, sai ya koma Ahmadu Sardauna. Bayan 'yan watanni an bashi mukamin kula da lardin Sokoto, a inda aka sanya yankuna 47 a ƙarƙashinsa. Kafin nan daga bisani a shekarar 1944 an sake mayar da shi fadar sarkin musulmi a matsayin babban sakatare, wanda ya ƙara tunzura sauran 'ya'ya da jikokin sarki waɗanda ke ganin tauraruwar Sardauna tana dushe tasu. Tafiyar Sardauna Amadu ƙasar Birtaniya a shekarar 1948 domin ƙaro karatu ya sanya wasu 'ya'yan sarki murna, ganin cewa Sardauna ya ƙara nisa ga kujerar. Dama kuma ana ganin shine mai jiran gado, kasancewar yadda Abubakar na uku ke bashi muhimmanci da kuma irin rawanin da yake sakawa na sarakuna. Bayan dawowarsa daga ƙasar Birtaniya, an tura Sardauna a matsayin wakilin Sokoto a Majalisar Dokoki ta Arewa, a inda ya fara samun tagomashi a idon Turawan mulkin mallaka, kasancewar ba shi da tsoron faɗin abin da ke zuciyarsa. Wani abin da ya sa mutane suka ƙara soyuwa da Sardauna shine ya kasance mai son addini kuma ma'abocin ilimin boko, wanda ya janyo aka saka shi cikin mambobin kwamitin da suka fara rubuta kundin tsarin mulki na ƙasar nan tun gabanin 'yancin kai. Bayan kammala aikin kwamitin, manyan 'ya'yan jam'iyyar mutanen Arewa, wacce ake kira da Northern People Congress, suka haɗu akan lalle Sardauna ne ya cancanci ya riƙe mukamin shugaban jam'iyyar. A shekarar 1952, bayan gudanar da zaɓen farko a ƙasar nan, Sardauna ya sami nasarar cin zaɓe a matsayinsa na ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Sokoto. A matsayinsa na ɗan majalisa, Sardauna ya riƙe mukaman zartaswa na ministan ayyuka, ƙananan hukumomi da ci gaban al'umma. Bayan shekaru 4 da zaɓen farko, Sardauna ya zamo firimiyan jihar Arewa, abin da ya ba shi damar taka muhimmiyar rawa a zaɓen ƙasa na shekarar 1959, zaɓen da ya nuna NPC ce kan gaba a zaɓen 'yan majalisar ƙasa. Sardauna ne ya jagoranci zaman haɗa ƙarfi da ƙarfe da jam'iyyar su ta NPC ta yi da NCNC ta su Nnamdi Azikiwe, wanda ya ƙara ruruta wutar yaƙin neman 'yancin Najeriya. A shekarar 1960, Sardauna ya yi abin da ya baiwa kowa mamaki, ciki har da Turawan mulkin mallaka, a inda ya barwa wakilin Bauchi Abubakar Tafawa Balewa damar zama Firayim Ministan sabuwar ƙasa Najeriya.
wanda a matsayinsa na firimiyan da jam'iyyarsa ta fi kowace ƙuri'u a babban zaɓe ke da damar sama. Duk da cewa ya fito daga daular Usmaniya kuma daga fada, bai sanya Sardauna ƙin zama ma'abocin tafiya da zamani ba. Addini, al'ada da zamani sun zame masa jagorori a iya rayuwarsa, wanda ya sa ya zamo abin koyi ga sauran firimiyoyi na ƙasar nan. Sau da dama ministoci, musamman daga ɓangarorin kudu da yamma na ƙasar nan, na yi wa Tafawa Ɓalewa gargaɗi akan Sardauna zai iya karɓe kima da mulkin da ke hannunsa. Sai dai shi Abubakar Tafawa Ɓalewa ya san halin karamci da mutunci irin na Sardauna. Duk da cewa ya san an tserewa Arewa musamman ta hanyar ilimin zamani da aikin gwamnati, Sardauna ya iya ƙoƙarinsa wajen ganin farfaɗo da jihar Arewa domin jerawa da sauran yankuna, musamman ta ɓangaren siyasa da tattalin arziki. Wannan shi ya sanya Sardauna bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin maye gurbin 'yan kudu da 'yan arewa a wuraren aiki. Duk da cewa ya sha suka daga mutane daban-daban, musamman ma 'yan jam'iyyar adawa, Sardauna ya ci gaba da yin abin da ya dace, dalilin da za a iya kallo a ce ya fitar da Arewa kunya. Domin kuwa a ƙarƙashin mulkin sa ne aka samar da hukumar cigaban Arewa, wato NNDC, bankin Arewa, Bank of the North, da kamfanin saka hannayen jari na Arewa, Northern Nigeria Investment Limited, da makarantun boko a duk faɗin Arewa, musamman Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ahmadu Bello Ibrahim Sardauna Sokoto ya gamu da ajalinsa a daren Juma'a ranar 15 ga watan Janairu na shekarar 1966 a gidan gwamnati da ke Kaduna, sakamakon harin da sojoji 'yan tawaye suka kai wa wasu daga cikin shugabannin mulkin farar hula. An kashe shi tare da matarsa mai suna Hafsatu da wasu sauran masu tsaron lafiyarsa. Kamar kowane ɗan adam, Sardauna ya bar duniya cike da buri a zuciyarsa, musamman na gadon kakanninsa Muhammadu Bello da Atiku na Raba na zama sarkin musulmi. Sai dai a iya cewa muradinsa na haɗa kan 'yan arewa ya tabbata, domin kuwa ya bar duniya a yayin da 'yan arewa ke cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna, sakamakon namijin ƙoƙarin da ya yi na ganin cimma wannan buri nashi. Sardaunan Sokoto, Gamji uban 'yan boko, wanda sarauniyar Birtaniya ta baiwa babbar kyautar KBE dalilin kiransa da sa, ya auri mata uku, kana yana da 'ya'ya uku a duk rayuwarsa. Ya rasu yana ɗan shekara 57 a duniya. To jama'a, anan muka kawo ƙarshen shirin na wannan mako, a inda muka kawo muku tarihin rayuwarsa Ahmadu Bello Ibrahim Sardaunan Sokoto. Sai a tarbe mu a sati na gaba domin jin tarihin wani gwarzo daga 'yan mazan jiya. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.